Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ya ce, Dida, me yasa kika cika raki ne ko tsoro haka da yawa? Wai ina bakin nan naki ya tafi ne mai tsiwar tsiya da faɗar baƙar magana yau? Duk wannan abin yana magana kamar mai raɗa yana shafa ta yake yin shi. Ni ko sai faman rintsa ido nake cikin wahala. Na ji ya ci gaba da faɗin, kin shayar da ni zumar da ban iya mantawa a safiyar jiya, Dida. Ina son yadda kika shayar da ni zumar ki a jiya ki kasance mai shayar da ni a koda yaushe. Wannan ni'imar taki da Allah ya miki. Yadda kika kasance mace mai sauƙin kai da biyayya tun farko a gare ni, ya kasance a kowane lokaci haka halayyarki zai kasance a gare ni da kowa na tare da mu. Wasu hawaye na ji suna bin fuskata da ban san fitowarsu ba, hannu ya kai yana faɗin, kuka kuma Dida? Godiya ya kamata ki yi wa Allah ba kuka ba. Ki gode ma Allah da ya nufe ki da samun wannan baiwar har kika yi tanadin shi ya kai a inda ya kamata. Ina mai fatan samun zuri'a masu kwatankwacin tarbiyya ko fiye ma da yadda kika samu a wurin iyayenki. Dan ni shaida ne kuma na gani. Kukan nawa ne ya tsananta, na ji ya shiga aika min da kiss yana murmushin da nake jin zafin shi a lokacin. Ta ko'ina yake jagwalgwala ni kamar wanda ya yi sabon hauka. A kan haka ranar ya yi ta yin wasa da jikina kamar ba gobe, amma bai shiga jikina ba kamar yadda nake gudu ya yi. Da safe ma bai bari na fito da wuri ba daga ɗakin barcin. Barcin safe muka yi a tare kasancewar safiyar Lahadi ne ranar baya fita ko ina, ni ma ban fita ba a ranar. Sai 9 saura na fito daga ɗakin lokacin Nafisa da tawagarta suna main falo. Tana yi tana kallon lokaci da ƙofar ɗakin don tana da tabbacin ban fito bayan lokacin. Jin motsin fitowa ta ne ya sa ta kafe hanyar da idanuwanta, karaf idona suka sauka a nata. Ba ta kawar ba, ni ma ban kawar da nawa ba a nata. Shu'umin murmushi ta sakar min ta gefen fuska tare da kaɗa kai alamar kin sha haushi. Ni ma nuna mata na yi da alama aiko a jikina. Na wuce su na shige fat ɗina don na samu Maryam yau ta buɗe min ba kamar jiya ba da na samu wurin a rufe. Da salama na shigo na samu ta gyara ko'ina yadda ya dace. Tana jiran shigowa ta ta wuce. Zaune na same ta a falon tana jira na, kallon juna muka yi, ta sakar min murmushin shaƙiyanci, na kawar da kaina tare da faɗawa saman kujera. Ta ce, amarya kina ƙamshi fa. Sake aika mata da harara ne tare da faɗin, kun dai cuce ni wallahi, mutum bai da freedom ɗin kanshi yanzu sai a ce bai yi daidai ba. Dariya ta sake tana faɗin, me kuma aka yi miki yanzu? Ai gara da ke aikin lada kike yi, mu fa kun bar mu sai fama muke da shiyya. Ni dama ke nake jira ki fito zan tafi kenan. Da sauri na ɗago na ce, haba wasa dai kike wallahi. Ta ce, Allah da gaske nake yi. Dama ke kawai nake jira, ba don ma in tafi ba in bar miki shiyya ga mugaye, in bar miki ɓangaren ki ga mugayen nan, ai da kin zo kin samu na tafi. Na ce a lalace ki tafi ba mu duba kayan nan da ya kawo ba. Ki ɗauki abin da ya miki a ciki don ni yanzu ba sa gabana wallahi. Da sauri ta tare ni da faɗin, ke ko suke gabanki don yanzu kwalliya yake gare ki. Kina da wannan kishiyar haka za ki zauna ba kwalliya? Kin san fa kwalliya na daga cikin abin da mazan yanzu suke so da kuma gyaran gida da ɗaki gami da babban ɗakin hutunsu. Na ce ina ni ina babban ɗakin hutun shi, Buzuwa da ‘yan uwanta sun maida shi wurin zaunawarsu koyaushe fa a lokacin nan za ki same su a zaune. Ta ce ke tafi can, wa ke maganar wannan falon da ya zama na masauƙinsu? Ana maganar na jikinki kina min wani zancen falo can. Na ce Allah dai ya shirye ki Maryam. Mijinki na da aiki wallahi. Ta ce wa zai zauna yanzu a yi mishi sake saki na dafe? Wai ke ai ba falo ba wallahi, yanzu gidan naku da mutum ya shigo falon ai wani tsamin busa har wani busa har wani tsamin su yake ji. Sai fa kin yi da gaske a gidan nan kafin ki cimma manufarki don akwai aiki ja a gabanki Khadija. Duk wani abu wanda kika san ba halinmu ba ne nan ki yi ƙoƙarin kawar da shi a cikin hikima da basira, ba a cikin garaje ba. Da sannu komai zai zo ya daidaita idan kin jajirce ba ki biye ma halinsu kun zama ɗaya ba, sai ki ga abubuwa na tafiya daidai. Shiru na ina sauraron maganarta tana ta faɗa min yadda zan ɓullo wa Nafisa a cikin hikima da basira ake gudanar da kishin yanzu ba a haukar da take yi ba.
Kallonta ne na ce ki janye tafiyar ki yau sai gobe idan zan shiga school a sauke mu tare ina ganin zai fi. Ta kalle ni na ce Allah kuwa haka nake ganin zai fi sauƙi. Ta ce kanki ake ji ai ni kam bari ki gani yanzu ma zan tafi dan ina da aiki a ɗaki. Tana da akwai aiki a ɗaki da na bari. Ga shi gobe akwai shiga school shi yasa nake son komawa yanzu. Shigowar shi ya katse mana magana yake faɗin yanzu da safen nan zaki tafi Maryam ba za ki bari sai yamma mu kai ki ba. A kunyace ta ce yanzu nake son komawa don akwai abin da zan yi idan na koma. Ga shi gobe Monday akwai shiga school. Ya ce okay bari mu karya ga Yusuf nan ya zo sai ya sauke ki a school ɗin idan ya gama ya juya gurina. Idan ya gama ya juya gurina yana faɗin akwai abin karyawa ko na sa a siyo mana ne. Na ce na samu ta haɗa kafin in shigo. A ina za a kai muku? Kai mun falon sama. Ya ce tare da fito da kuɗi daga aljihun shi yana miƙa Maryam ɗin. Tare da yi mata godiya akan abin da ta yi mana. Kai ta girgiza tare da faɗin ba za ta karɓa ba don mun wuce haka a wurinta. Fatanta dai Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa da zuri'a masu albarka. Amin ya amsa mata yana ƙara mata godiya tare da faɗin kun san halin ku ɗaya da ƙawarki. Ba kwa son amsan alherin mutum ko wannan wani sirri ne ba mu sani ba. Miƙewa ne daga inda nake na ɗauki kayan karin na mara mai baya zuwa sama ban samu Nafisa a falon ba nake gani ta shige fat ɗinta a lokacin. Na gama zan fito ne sai ga su tare da Yusuf suna hawowa saman da raɓewa na yi ina ba su hanya tare da gaida Yusuf ɗin yana min ya jiki na ce da sauƙi. Eh ya ce ai ka san maganin ta jiya ta sha shi sosai shi yasa kaga ta ƙara samun sauƙi. A ranar shi na yi na wuce abina ban tsaya wurinsu ba don na san in na tsaya kunya zai ta bani a gaban Yusuf ɗin. Na koma muka buɗe kayan da Maryam sai faman yabon kyawunsu take yi, ni dai ina sauraron ta. Wani dogon riga da muke ganin ya min kaɗan kawai ta ɗauka daga cikin kayan tana min Allah sa a kashe lafiya. Ita da kanta ta jera min su a gefe inda ya dace gefen wardrobe ɗina. Mun ɗan ɗauki lokaci sai gashi ya shigo fat ɗin yana faɗin ta fito su tafi. Har bakin mota na rako Maryam ɗin tare da faɗin sai mun haɗu gobe a school. Na ɗauka shi da shi za su fita sai na ga saɓanin hakan komawa ne fat ɗina ne wanka kafin in fara shawarar abin da zan girka mana na rana. Sai da na kusa haɗawa na ji wani abu kamar kaurin hayaƙi yana shiga hancina. Allah ne ya bani ikon faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu bi kalimatillahi tammat. A'udhu bi kalimatillahi tammat min kulli shaitan. Ƙarar fashewar abu na ji kamar ya faɗi daga saitin windon kicin ɗin fat ɗin da sauri na jawo burner ɗina na ɗebo turaren wuta na saka sai warin abin ya daina. Garwashi na haɗa tare da zumbuɗa turaren wuta na hayaƙi fat ɗina da shi na fito har falo ina yi. Nafisa ce na ga ta fito ɗakinta da sauri. Sai yanyala da suka haɗe tare tana buɗe gwiwarta ta ji ciwo sosai a ƙafar nata. Bina suka yi da kallo ban tsaya ta kansu ba na ci gaba da turara gidan da ƙamshin turaren wuta. Muryar Nafisa ne a kaina tana faɗin me kike nufi kike mana haka a gida? Salon wani sihiri ne haka duk ki hayaƙi ma a gidan ko me? Ci gaba ne da tafiya sako-sako lungu-lungu ina saka ƙamshin yana tashi tare da ba falon wani yanayi mai daɗi. Dama turaren na wajen Anta Hauwa ne da ta bani shi lokacin aurena. Ganin ban fasa abin da nake yi ba aiko ta faɗa tare da shewa abin da ya dawo da hankalin tare da shewa abin da ya dawo da hankalin AA falon kenan a lokacin da sauri ya fito daga fat ɗin shi yana faɗin menene me ya faru kuma wai me ke faruwa ne haka da ku? Cas nake ɗaras nake a cikin kwalliyar atamfar buba da rigar da na sa na ɗaura ɗankwali ture ka ga tsiya a kaina. Juyawa ta yi wurin shi tana faɗin ni wannan za ta raina ma wayo a gidan nan ta fito tana wani turare mana gida haka da rana tsaka don ta raina ma mutane wayo ta samo wani sihirin da ta saka a ciki za ta zo tana mana hira hayaƙin turaren wuta take saka mana. Khadija me ke faruwa ne wai? Dan ban ji abin ɗauka ba a wannan zancen. Na ce wani wari nake ji shine na saka turaren wuta warin ya wuce shine ita kuma ta mayar da abin faɗa. Ya ce ni ma na ji wannan warin ba daɗi a hancina sai kuma daga baya na daina ji. Ya juya gare ta yana faɗin yanzu me abin faɗa da wani zargi a nan fi sabilillah dan an saka ƙamshi a gidan nan ke baki saka ba an saka za ki tsaya faɗa haka ba kunya yanzu ko ke baki ji daɗin ƙamshin nan ba a hancinki. Za ta yi magana sai ga ‘yarta ƙaramar ta fito daga waje tana wasa tana faɗin Abi Yanyala ta je saka hayaƙi a bayan windon amaryarka ta faɗi ƙasa yanzu muna ta dariyarta a waje da su mai gadi.
Juyowa yana kallonta da mamaki tare da mayar da hankalin shi gare ta. Yayin da uwar ke bige ma yarinyar baki, ta saka kuka da ƙarfi na jin zafin bugun da ta yi mata ɗin. Kallon Nafisa ya rai a ɓace yana faɗin, me kika tura a saka mata a windo ɗin ɗakinta? Nafisa ta ce, ka ɗauki maganar Ihsan da gaskiya ne? Ya ce, in ba da gaskiya ba ne me ya saka kika bige ta yanzu? Ita kuma Yanyala mai ya same ta na ga ta ji ciwo haka a ƙwaurinta? Da sauri Yanyala ta saki doguwar rigar da ta riƙe don zafin da wurin ke mata. Ni kam juyawa na zuwa fat ɗina ina roƙon Allah tsari. Ban san yaya suka ƙare fa a falon, na dai ga ya shigo fat ɗin nawa ina zaune a falo. Bai mun magana ba ya wuce kicin ya dudduba ya fito yana tambaya ta ban ji komai ba ko. Daga inda nake zaune a harɗe ƙafata cikin ƙafa ina karatu na ce da shi ban ji komai ba. Allah zai ya ƙara tsare mu da tsarewar shi, ya ce da ni amin. Yana kaiwa zaune ya dafe kanshi da hannun shi ɗaya yana tunani. Ɗago kai ne ina kallon shi na ga yadda ya zurfafa cikin tunani, na ce a hankali, wani abin ne kuma ya faru? Sauke ajiyar zuciya yana kallo na ya ga cikin raina ban nuna damuwar abin da ya faru ɗin ba, kuma na yi hakan ne don kada ya fahimci na razana da abin da ya faru ɗin yanzu a falon. Wa'innan mutanen Dida zamansu a gidan nan yana takura ma rayuwata. Ga su ba su da zuciya, na yi koro su sun ƙi tafiya su bar ni. A raina na ce baka kore su ba dai, kana gudun ɓacin ran 'yar uwarsu, ina ko za ka yi musu korar da za su bar ka, amma a fili cewa ne da shi ya ba dai, ai baƙonka annabinka, ba a korar mutum haka kawai. ‘Yan uwan matarka ne fa, in ma ba ka son zamansa a nan ne, ai ba korarsa haka za ka yi ba, sai a cikin hikima, kada dai in ce don wannan abin kake ɓata ranka haka. Dida, ba kya ganewa ne, akwai abubuwa da dama da nake hango ma zamansa a gidan nan zai haifar zuwa gaba. Na ce, da baka hango wannan ba sai yanzu, ni dai kada ka sa su zarge ni su ga laifin ka sa zargin su ga laifina su ɗauka ni ce ke zuga ka a kansu. Ya ce kin taɓa maganar da ɗaya daga cikinsu ne tun shigowar ki gidan nan? Idan kai ka san ban taɓa ba amma su sun san da hakan ne. Yinin ranar AA yana maƙale da ni bai fita ko ina ba kamar a kaina ya fara aure. Ni ko kunyar shi nake ji don tunawa da abubuwan da na dinga mishi a baya sai in ji kunya ya kama ni. Ga shi a 'yan kwanakin nan duk wanda ya ce zai raba ni da shi ai ya samu mai shi. Dan zaman weekend ɗin nan da muka yi a tare na fahimci AA mutum ne mai sauƙin kai sosai, ashe yana da addini saɓanin yadda na ɗauke shi. Lokacin sallah na yi baya bari ya wuce mu. Nafisa ko tun lokacin da suka gama rikici ta ɗauki motar da zuwa gidan Madam uwar daba mai arna, ta same ta da wasu ƙawaye su biyu suna hirar nasu kishiyoyin sai ga ta. Yanayin ta kawai madam ta kalla ta fahimci tana cikin wani yanayi da ta fahimci sun yi tsiya a gidan tare da faɗin yau mutuniyar da wace aka tashi kuma dan yanzu gidanki ya zama gidan danja. Kullum fitina ne ba ɗaga ƙafa. Zama dai tana jan tsaki tare da faɗin ba dole ba wannan matsiyaciyar yarinyar kamar mai ira'izai da ke ture min sharri na. A har kin manta da abin da na Mando ya faɗa mana a ranar nan cewa tana da masu kariya sai mun yi da gaske a kanta. Na ga alama, ta ce wai duk kuɗin da na kashe akan 'yar iskar nan abin bai yi ba. Na tura Yanyala ta tura 'yar iska ta baya sai gashi ita ta fito ta gaba tana turara ni a gidan. Dan iskancin Yanyala kuma a gaban idon su Isan ta je yin abu sai ga ta wai ta ji kamar tafiya a bayanta. Ta je wai ga wata duk ta kuje kanta ta ƙone. Dariya sosai suka ɗauka, ita ko ta sha kudu don bata ga abin dariya ba. A nan ta ci gaba da faɗin na nuna mata na gane turaren da take yi sai gashi ya fito kamar zaki yana tambayar shi a dole mai lallashin ta kada ta gudu. Ba sai ga Isan ta fito tana faɗa ma uban abin da Yanyala ta je yi ba. Ta faɗi yau ai ba ƙaramin rikici muka kwasa da shi ba a gidan. Sai da na murje mai ido kada in ji kunya na dinga zabga masifar ƙarya sannan ya rabu da ni. Ai da ban san irin rikicin da zai tsaya ba. Ɗayar matar da ke zaune hamshakiya ce ta karɓe magana da faɗin kin ga irin abin da ya sa ban tura kowa ya min aiki ba. Ni nake abina da kaina ba tare da na saka wani ba ya je ya min shirme. Ta ce ai dan ba ƙare mutanen banza ne wallahi, a ce ɗan ƙaramin aiki haka sai mutum ya yi shirme a cikinsa. Wai fa yau sai kusan 10 suka fito daga ɗaki. Matar guda da ke ta faman kaɗa ƙafarta tana jin mulki ta amshe da faɗin wuri kika ba su. Wallahi ni akwai 'yar iskar kishiyar da za ta kai ko 5 na safe da miji a ɗaki.
Ai da ranar sai ta san ta shiga hurumin da ba nata ba a gidan nan, sai na saɓa mata kamar yadda ta saɓa min, sai dai su yi tsiya can inda ban gani ba. Ke in faɗa miki ma fa, ɗayar ma sai idan bana gari yake samun sakewa da ita. Idan ko ina nan ba su isa ba wallahi har shi ɗin. Hankalin Nafisa ya koma wurin mai magana, ta ji kamar a ce ita ce ta sami irin wannan mulkin. Ta ce haka nake so wallahi ‘yar uwa. Ta ce to me za a fasa, mutuwa ko hisabi? Ni ba na ɗaukar raini ga kishiya wallahi, balle su duka uku na girme masu ga shekaru. Mijin ma kanshi na girme shi balle su. Kina nufin dama su ne a gabanki? Ta tambaya cikin son ƙarin bayani gare ta, ta ce wallahi in faɗa miki ina ganin shi ya min kawai na aure shi, duk da shi ma yana da abin hannun shi. Dan ya fi ni nesa ba kusa ba gaskiya. Ba dai haihuwa yanzu nake nema ba, sai rufin asiri, da haka nake juya su yadda raina ke so a gidan. Ba wacce ta isa ta yi min tak a cikinsu ta yi wa Jarod. Dan wacce nake bi har ta gwada min iya shege na sa miji ya yanka mata jan kati. Sai gidansu. Sai gidansu. Da ke ta samu ta dawo cikin 'ya'yanta. Madan ta ce amma sai da kika bari kika yi nazarin su kafin ki fara aiwatar da shirin ki ko? Ta ce sosai kuwa. Da farko ai da fuskar musulma na zo musu. Ni ce son yaransu, ni ce nuna musu ban damu da miji ba, na ma fi su son kansu da sauran abubuwa, sai da na gama karance su tsaf na fara fito musu da kalata. Da uwar gidan ta fara dan na ja ta a jiki, da uwar gidan na fara dan na ja ta a jikina sosai, na ji komai na gidan da yadda yake gudana. In faɗa miki a kanta na fara ranar. Ba baki, dan ta gama faɗa min duk sirrin gidan na sani, kuma tana jin kunyar a ji a gurinta. Na ji komai, dole sai lallaɓawa da biyayya gare ni. Madan ta ce to abin da Nafisa ba ta iyawa kenan, na faɗa mata. Ta nutsu ta gama fahimtar inda suka dosa, amma ta kasa hakan dan kishi. Ai in kina son ki san kan gida kafin ki fara aiki, fara kama uwar gida. Ki je mata da fuskar musulma, ki nuna kina ra'ayinta, kina tausayinta, yanzu za ki fahimci komai a wurinta. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.